An yi tarayya da an yi tafiya tare, kuma kullum shi yasa ita sha'anin siyasa kada mutum ya ɗauka da zafi. Lokacin da Malam Mustapha, Dr. Mustapha Inuwa ya shigo cikin tahiyar nan, ko yake kirarin zai shigo, da yawan mutanen 'yan APC wanda suke cikin wannan gwamnati da tsohuwar gwamnati su suke ta muradin ya shigo a tafi tare da shi. Magana a nuna mishi wata wariya ko mutanen shi, wannan babu ita, saboda Malam Dikko Umar ba haka yake ba. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da Allah cikin ikon shi ya fahimtar da Alhaji Mustapha ko Dr. Mustapha Inuwa kan ya dawo cikin tahiya wadda take tahiyar nan dama shi ya sata. Kuma wannan haka ake son dattijo da tunani da hangen nesa. Mutanen da ka taho kana tahiya da su, ka ba da gudunmawarka a cikin tahiyar nan cikin gidan APC, a ce ka bar ta ka tafi lalime. To amma alhamdulillah, yanzu dawowar shi bisa wannan turba ƙarƙashin shugabancin Malam Dikko Umar ya tabbatar da cewa wannan tafiya tana da kyau, kuma ya hangen nesa, kuma insha Allahu za a kai ga nasara.
To, ganin wasu na ganin kamar ana ta magana in ya dawo za a nuna mai wariya, zai ga abin da bai tsammani, ya kake ganin hakan a jam'iyyance misali?
To waye baƙo a cikin shi? Daga waɗanda suke jagorancin tafiyar ta jam'iyya da wanda suka assasa ta da wanda suke jagorancin da mulki, ai ba baƙo a cikin shi. Dukkan su mutanen shi ne, an yi tarayya da an yi tafiya tare, kuma kullum shi yasa ita sha'anin siyasa kada mutum ya ɗauka da zafi. Lokacin da Malam Mustapha, Dr. Mustapha Inuwa ya shigo cikin tahiyar nan, ko yake kirarin zai shigo, da yawan mutanen 'yan APC wanda suke cikin wannan gwamnati da tsohuwar gwamnati su suke ta muradin ya shigo a tafi tare da shi. Magana a nuna mishi wata wariya ko mutanen shi, wannan babu ita, saboda Malam Dikko Umar ba haka yake ba. Idan baka manta ba, kwanan aka je ɗaura aure gidan shi. A lokacin ma akwai maganganu wanda na sani cewa in ana biyan su ba za a je ba. To amma Malam Umar Dikko Radda, Malam Dikko Umar Radda ba haka yake ba. Malam Dikko Umar Radda kullum zuciya suke yake kuma cike yake da mu'amala da mutane, saboda sanin irin wannan ranakun za su zo. Kuma shi yasa mu 'yan siyasa wannan ya zama darasi a gare mu, ya kasance duk mu'amala da za mu yi, duk wata canjin tayya da za mu yi, ko duk wata suka da za mu kawo ta gwamnati, to mu riƙa sukar da za mu iya karewa.
Na ganin kwana-kwanan nan shi mai girma gwamna ya je ƙaramar hukumar Ɓaure, rahotanni sun nuna an su ɗimbin 'yan wasu jam'iyya sun dawo jam'iyyar APC. Me haka ke nuna a wannan tafiya?
To alhamdulillah, abin da haka yake nuna a wannan tafiya, mutane kullum kamar yadda muke ba ne sun gamsu da shugabancin Malam Dikko Umar, sun gamsu da abin da Malam Dikko Umar ke aiwatarwa a cikin jihar Katsina. Kuma wannan shi yasa duk ɗan jam'iyyar APC tun da aka shigo wannan shekara kullum cikin farin ciki yake, saboda Malam Dikko Umar yana yin abin da ya dace tsakanin jama'a, yana ba da haƙƙi inda ya kamata ya ba da haƙƙi, ana yin kuma abubuwan da za a kawo ci gaba a cikin wannan jiha. Saboda haka shi yasa mabiya jam'iyyar APC da talakawan jihar Katsina suke muradin yin tarayya da Malam Dikko Umar. Kuma ina tabbatar maka wannan zai jawo wa jam'iyya nasara, kuma insha Allah za a samu nasara.